Annabi ne ya fitar da mu, mu wallahi ba kowa ba ne. Musamman da yanzu mu kama da muke yankin Afirka. Ala gafata, inda ba don musulunci nan ba, dan Allah meye mu? A ido ba mu da kyan gani, ba mu da kuɗi, kwallara, malaria, wacece, AIDS, duk yana wurin mu. Amma wallahi ɗaukakar darajar manzan Allah sallallahu alaihi da wannan musuluncin sai Allah ya ɗaga mu a ranar lahira. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi mu samu a ce an rako mu, an wuce siraɗi, an zo ƙofar aljanna, manzon Allah yana hawa, yana hannu da kai, yana ce ana faratukum alal haud. Kana ɗan bakar fata, ɗan bakin fata, gaba da baya ba komi malam, a Najeriya aka haife ka, Najeriya ma can kurya. Amma sai saboda ɗaukakar musulunci sai gashi Allah ya ce fa'awakum wa ayyadakum bi nasrihi wa razaqakum min at-tayyibat. Ba wani arziki da ya wuce arzikin musulunci, jama'a. Shi yasa Umar dan Khattab yake yawan gaya wa rundunarsa na sojoji, ya ce ku daina ji da ƙarfi, ku daina ji da ɗagawa, ku ɗauka wai yanzu an yi ƙarfi, mu yanzu muna da bataliyar sojoji kaza, runduna. Yace wallahi nahnu qaumun a'azzana Allahu bil Islam, famahma btaghaina al'izzata min dunihi adannana Allah. Yace mu ba kowa ba ne, Allah ya ɗaga mu saboda musulunci ne, muna cin gajiyar musulunci ne, mu ba kowa ba ne in ka tuna da tarihin mu. Yace duk yanda muka nemi za mu nemi ɗaukaka ba da musulunci ba, saboda ƙarfin siyasa, saboda ƙarfin tattalin arziki, saboda ƙarfin soji, saboda ƙarfin wacece da wayewa da civilization, ya ce wallahi sai Allah ya dunkufar da mu kuma sai mu rena kanmu. Ɗaukakar mu da izzar mu ita ce musulunci. Ka je da aka fara da yaƙin Badar, kamar yadda muka yi bayani a kansa, shekara ta 2 bayan hijira. Shekara ta 3 aka yi yaƙin Uhud. Shekara ta 5 aka yi yaƙin Khandak. Shekara ta 6 aka yi yaƙin Banil Mustalik. Aka sake a cikin shekara ta 6 aka yi sulhul Hudaybiya. Shekara ta 7 aka yi yaƙin Khaibar. Shekara ta 8 aka yi yaƙin Mu'ta. Shekara ta 8 kuma aka sake aka yi fathu Makka, wanda tun ana wannan lokacin Allah dama ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, innal ladhi farada alayka alqur'ana laradduka ila ma'ad. Zaka dawo makoma, zaka dawo gida. Ka fita daga Makka kana kuka, mutanenka suna kuka, ka bar gida, kai citizen din Makka ne, amma an ƙwace citizenship din, an kore ka. Allah ce zaka dawo gida wata rana. Ya fita shekara 8 kawai malam, sai gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu ɗaukaka, ya samu girma. A ce fa irin siyasa ta mu ta yanzu tenuwa 2 kaɗai, a ce a samu canjin da mutumin da da an kore shi ya rasa abinci da abin sha, ya rasa gida, ya rasa komi, an kore shi ya bar gidan. Amma a yi irin siyasa ta yanzu misali a ce an yi tenuwa 2, sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo cikin garin, kuma yanzu ja a nasrullahi wal fatah, duk mutanen garin su kuma sun sunkuya, sun zo sun risina gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana kan raƙumi, su kuma suna ƙasa. In Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga dama ya ce dukkan su ai gunduwa gunduwa da su a kashe su, ya kafa gwamnati a wurin, sai ya ce idhabu fa antumut tulaqa, ku je gaba ɗaya na yafe muku, duk kun zama yantattu. Da an kamo su a matsayin bayi, ya ce ku je ku ci gajiya albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, albarkan musulunci. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da rahama da jin kai, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To shine da kuna makaskanta, Allah ya ɗaukake ku. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama domin tabbatar da cewa wannan ɗaukakar da credit ɗin na musulunci ne kuma yana komawa ga Allah ba ga iyawarsa ba, lokacin da aka shigo Makka, dukkan waɗannan mutanen garin yanzu ana ta leƙe ta gida, manya-manya fa waɗanda da suke zuwa a yaƙe shi suna ta kurin nan, yanzu sun laɓe daga gida da su da matansu ana leƙe, ba wanda ya fito waje. Annabi sallallahu alaihi yana kan raƙuminsa, yana sa sandarsa, yana ture waɗannan gumakan Lata da Uzza, yana tunkuɗe su da kansa, yana ce ja al-haqqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Amma da ya fara jin girman nan yanzu da mumine suna ta kirari, ana ce yau sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya sunkuyar da kansa akan raƙuminsa, yana tafiya haka, yana nuna ya Allah ƙarfin ba nawa ba ne, ya Allah ƙarfin naka ne, la haula wala quwwata illa billah, ya Allah ba ƙarfi ba dabara, duk ƙarfi naka ne. Aka zo ya shekara ta 8, shekara ta 9, aka zo aka yi yaƙin Tabuka, wanda shine na ƙarshe na fitan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a je wani hari a wata ƙasa. Aka zo shekara ta 12 aka yi Fathul Hira, wanda aka yi tsakanin wani yanki na Farisawa a ƙasar Iraki da rundunar musulmi.
Lokacin ana khalifancin Sayyidina Abubakar Ibnu Abu Quhafa, Allah ya ƙara yarda a gare shi, aka zo aka samu buɗi na Fathul Ambar tsakanin musulmi da wani yanki na Farisawa ƙarƙashin jagorancin Saifun min Suyufillah Khalid ibn Walid. Duk ƙasar da aka je a lokacin, duk ƙarƙashin jagorancinsa, duk inda aka sa a gaba sai sun risina, ko dai su musulunta ko kuma su faɗa ƙarƙashin daular musulunci suna biyan jizya. Manya-manyan empires na duniya waɗanda ake jin su. Aka zo aka yi fatu daumatal jandal a shekara ta 12 bayan hijira, shi ma duk ƙarƙashin Khalid ibn Walid, wanda shi kuma waɗansu yanki ne na Kiristoci daga cikin Larabawa, su ma a yanki na ƙasar Iraki. Aka zo aka yi Ghazwatul Yarmouk, wanda shine kuma aka rusa daular Rumawa, wanda a lokacin manya-manyan dauloli a duniya da ake ji da su, su ne civilization ɗin Rumawa da civilization ɗin Farisawa. Amma dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu alkawari, ya ce Allah ya nuna mun cewa za ku musulmi za su zo su ci ƙasar Rum, za su ci ƙasar Farisa. A wannan lokacin duk wani zai ji kamar almara ne. Farisan a lokacin ana ƙoƙarin Ghazwatul Khandaq, ana ƙoƙarin a tona rami kada 'yan wannan mutane 3,000 su samu su shigo. Zagatil absar wa balagatil qulubul hanajir, har ka ce wai akwai mafarki, wai za a iya abinda munafukai za su rinka cewa kenan. Ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura. Wannan rudi ne kawai a ce wai za mu iya, wai har a zo a ci Farisa. Ku ci, ku gama da wa'annan na kusa da ku mana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an zo ana tonon rami, ya karɓi diga da kansa ya daga, da ya buga sai da wuta ta yi tartsatsi. Manzon Allah ce a cikin wannan hasken na hango daular Farisa za mu ci ta. Ya sake daka ta tartsa abin nan ya tarwatse, ya ce na hango cewa za mu ci daular Rum. Muminai suka ƙara imani, munafukai kuma suka ce haba, wannan wasa kenan. Sai gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwanta dama da shekara 3, sai gashi wannan alkawarin ya tabbata, an ci daular Rum. Aka zo aka yi fatu Dimash a shekara ta 14, aka zo aka yi fathul Qadisiyya, malam shine wanda aka ci daular Farisa, wanda ita ce mafi girman empire a lokacin a zamanin. Empire da sai da ta yi shekara 1000 tana matsayin civilization. Suna bautar wuta, wanda akwai wutar da aka kunna ana bauta mata a lokacin ta tsafin sarkinsu, shekaranta 1000 bata mutu ba wannan wutar. Amma wallahi sai gashi lokacin khalifancin Umar ibn al-Khattab, ƙarƙashin wato jagorancin Sa'ad ibn Abi Waqqas, sai gashi an je an rusa wannan daular, an kwato duk abin da yake cikinta na mulki. Sarkin ya zama an ɗaura masa igiya ana jansa kamar ɗan biri. Wannan duk saboda ɗaukaka ta musulunci. Aka zo aka yi Fathu Hims, wanda take ƙasar Siriya a yanzu, shekara ta 15, ƙarƙashin ƙiyadar Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Aka zo aka yi Fathu Baitul Maqdis a shekara ta 16 lokacin Umar ɗan Khattab. Aka je aka cinye ta ba tare da ma an yaƙi ba. Aka yi sulhu, Umar ɗan Khattab ya karɓe ga Almasjidul Haram, manzon Allah ya karɓa tun yana da rai, ga Masjidu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ga kuma Baitul Maqdis. Wannan ya zama duka ƙarƙashin musulmi. Aka zo aka yi Fathul Mada'in ƙarƙashin Sa'ad ibn Abi Waqqas, shi ma tare da wani yanki na Farisawa a cikin ƙasar Iraki. Aka zo aka buɗe ƙasar Egypt a shekara ta 20 bayan hijira ƙarƙashin Amr ibn al-As. Aka zo aka yi Fathu Nahawand shekara ta 21 bayan hijira. Aka yi Fathu Tarablus, wato ƙasar Libya na yanzu, shekara ta 22 bayan hijira. Aka zo aka yi Fathu Khurasan shekara ta 22 bayan hijira ƙarƙashin Al-Ahnaf ibn Qais. Aka zo aka yi Fatu Sajistan shekara ta 23 bayan hijira. Aka zo aka yi Fathul Andalus, Spain kenan, an fara shiga Europe, shekara ta 28, shekara ta 29, shekara 27 bayan hijira ƙarƙashin Abdullahi ibn Nafi. Aka zo aka yi Fathul Qustantiniya, wanda ita ce ta haɗa da yankunan Turkey da wasu yankuna na Europe na yanzu. Wallahi mutanen nan, wannan a shekara ta 49 bayan hijira, ba su daina kai hari ba har sai da aka yi wato Ghazwatu Mawara an-Nahar, sai da aka ƙetare kogin nan na tekun da ana tsammani shine ƙarshen duniya, aka tsallaka aka ga akwai waɗansu mutanen, su ne mutanen da suke yankunan Tajikistan Azerbaijan da wannan tan ɗin. Ba a tsaya ba sai da aka je China aka cinye ta. Wallahi sai da rundunar musulunci suka je bakin teku suka tambayi labari, akwai wani ɗan adam da ke numfashi bayan tekun nan? Aka ce mutane sun ƙare kafin suka dawo. An yi yaƙi sai da aka dangana da bangon duniya. Wallahi duk sojojin musulunci shine Allah yake cewa Allah ya ɗaga ku mustad'afina fil ard, da kuna makaskanta ba kowa ba, yau gashi kun zama kun cinye duniya gaba ɗaya. Wallahi wannan addini na musulunci, ina gaya muku, kamar da yanzu kuke jin ake ce ƙasashe da yawa yanzu a duniya waɗanda suka zama super powers, America yanzu ita ce take ci ba, kafin ta an yi Soviet Union, kafin ta China ta yi, kafin ta waye-waye ta yi. Wallahi an yi shekaru da shekaru, ƙarni bayan ƙarni, wanda ba wata empire da ake ji da ita a duniya sai Imperatoriyatul Islamiyya, daular musulunci. Tun daga lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aza harsashin tubalin jihadi, khalifofinsa suka riƙe, waɗanda suka biyo bayansu na daular Umayya da Abbasiyya, aka ci gaba, sai da musulunci ya kai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa za a kai lokacin da mumini yana tafiya, kafiri in ya gan shi a hanya sai dai ya sauka akan hanyar, mumini ya wuce kafin ya dawo kan hanya. Wallahi sai da aka yi wannan, ta yadda mumini ko mace ko ɗan ƙaramin yaro in yana tafiya, in ɗan musulmi ne, wallahi sai kafiri ya kauce daga kan hanya ya wuce kafin shi ya dawo. Saboda Allah ce walillahi al'izzatu wali rasulihi walil mu'minin. To shine Allah yake ce Allah ya ɗaga ku. To amma yanzu ya ake ciki? An sake dawowa baya, saboda Umar ɗan Khattab ya ce dama da musulunci Allah ya ɗaga mu, in ko muka ajiye gadonmu da legacy mu na musulunci, to haka za mu sake zama a cikin rauni, haka za mu sake komawa baya, ba abin da zai iya ɗaga mu sai addini. In ya zama sai dai a yi amfani da ƙarfi da ƙarfi, to wanda ya fi ƙarfin science and technology shine a sama. Amma da ƙarfin imani ne kaɗai dama musulmi za su iya ɗaukaka har su fi waɗansu abokan gabansu. Shi yasa yanzu ake cin kashi wa musulmi duk inda ake. Yau kowace ƙasa a duniyan nan za ka samu akwai ƙungiya ta kare haƙƙin bil'adama. Bayan kare haƙƙin bil'adama akwai na kare haƙƙin dabbobi. Yau in ka saba a ce kiyashi kawai kake kashewa kana sa musu wuta, wallahi sai an samu wasu daga Turai da za su nemi a zo a kama ka saboda kana tauye haƙƙin. Amma in musulmi kike kashewa a duniya ko menene, yau kuna ganin hotuna na abin da aka yi ta yi wa mutanen Rohingya a ƙasar Bama. Amma wannan matar har yanzu tana nan a shugaban ƙasa, kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ba ta yi sanctioning ɗin ƙasar ba, kuma ba wani shugaba daga cikin waɗannan shugabanni da ya ce wannan matar ta tsaya da abin da take yi, saboda musulmi ake kashewa, saboda musulmi jininsu ya fi na kiyashi arha. Duk abin da ake a duniya yanzu, yanzu ka dubi abin da ake ciki a ƙasar nan, za a je a kai hari bom a masallaci a kashe waye, in dai musulmi ne ba wanda zai ce uffan, waɗannan jininsu arha yake. Amma in wanda ba musulmi ba ne, ko a ina yake, ko da mutum ɗaya ne aka kashe, sai ka ji duniya ta ɗaga. Yanzu ana ta protest, wai a Najeriya wai ana ta kashe, wai ana kisan kiyashi wa Kiristoci. Don Allah, ina ne inda ake kisan tsakani da Allah? Amma musulman da duk ake ta kashewa a ko'ina a duniya da kuma a nan cikin Najeriya, ba wanda zai ce, saboda musulmi shi jininsa yana da arha, musulmi shi arha ne. Amma ana taɓa wani wanda ba musulmi ba, shikenan duk duniya sai ta ɗauka. Yanzu ana nan Najeriya har Papa Roma fa sai ya yi magana akan cewa ya kamata Najeriya a daina kashe Kirista. Lokacin da Janar Buhari ya tafi wurin Trump, sai da ya masa magana akan cewa ana kashe Kirista a Najeriya. Don Allah, wani Kirista ne aka kashe? Na unguwanku an kashe shi? Makwabcinka an kashe shi? Ba abin da ake yi. Za a samu wasu su da kansu ne ma za su je su yi kisan saboda a ɗora wa musulmi. Gashi nan kullum za ka samu jami'an tsaro za su kama wannan da wancan, su kama wannan da wancan, a gano cewa su ne suke kitsawa, ko kuma wasu daga cikin munafukan musulmi saboda suna so a yaƙi musulmin sai su tura, sai a sa waɗansu waɗanda ba musulmi ba ne sai su je su kai harin, ko kuma wanda za su yi ba da sunan musulunci ba. Duk abin da musulmi guda ɗaya a duniya sai a ce musulunci ne, amma wani mutum ba musulmi ba ne to sai a ce a yana da taɓuwar hankali, a yana da kaza, a yana da kaza, ko kuma a kama shi sai ka je an sake shi. To duk ɗaukakar musulmi da musulunci ne kaɗai, ba da wayo da dabara ko da ilimi ko da wani civilization ba. Civilization ɗin musulmi shine musulunci shi da kansa, ba ma da wata ɗaukakar da ta wuce musulunci.